Gaskiya matasa, mu gaya wa junanmu gaskiya. Mutane biyu ne 'yan adawa a arewacin Najeriya. Banda wannan mutane biyun, banmu da wayansu 'yan adawa wanda suke yi wanda ba za a iya siyan su da kuɗi ba. Amma duk sauran da nake gaya muku, Tinubu ya siye su da kuɗi. Mutane biyu ne kawai, Atiku ne da El Rufai, su ne kaɗai wanda Tinubu ba zai iya siya da kuɗi ba. Amma ina tabbatar muku duk wani 'yan takara bayan wayannan guda biyun, ina gaya maka za a iya siyan su ko kuma an siye su da kuɗi. Ina gaya maka Atiku ne kaɗai da El Rufai a yanzu a arewacin Najeriya wanda suke tadawa Tinubu hankali. Amma ina tabbatar muku cewa duk wayansu 'yan takara ba wai 'yan takara ba ne wanda za ka dogara da su cewa za su yi abin wani tasiri. An riga da an siye su ko an siye su ko za a siye su. Imagine a ce kana neman takarar shugaban ƙasa, you understand, partinka ana ganin ta da ruling party, ana ganin ta da APC, ko yaushe suna mu'amala, suna meeting tare. Eh, kuna meeting tare. Imagine a ce fa, kamar misali a ce Atiku ne, yanda muke supporting ɗin Atiku, sai mu ringa ganin shi da Tinubu yana meeting. Ya za ka ji? Kai adawan da kake ma za ka daina adawan ma. Saboda me? Ɗan takaranka zai baka kunya. To haka 'yan takara da yawa a arewacin Najeriya shirme ne kawai, ba takara ma suke ba, kwangila kawai suka ɗauko, kawai suna so su ɓata wa magoya bayan su lokaci, amma a zahiri ba takara suke ba, suna tare da APC. Haba, Allah ya ba mu cerebrum, ya ba mu ƙwaƙwalwa ba don komai ba ne saboda mu yi tunani fa, mu gane gaskiya. Akwai abin da idan ana yi kai ka san cewa ga inda aka dosa. A zahirin gaskiya, banda El Rufai da Atiku, babu wani wanda za ka ɗauka serious a wannan 'yan takarar. Babu jam'iyyar a yanzu da Tinubu bai manipulating ɗin shi ba. Is it jam'iyyar Labour? Tinubu ya ƙwace ta, ya yi manipulating ɗin shi. Chairman na Labour Party yana aiki wa Tinubu ne. Ɗan takarar ne shi ne kaɗai ba ruwan shi da ruling party. Amma sun je duk yadda za su yi su ga cewa sun sayi chairman na Labour Party. Haka ma APC yana aiki wa Tinubu ne. You understand? Shi yasa suke ƙoƙari su ga cewa sun hana Atiku ticket. Damagum yana aiki wa Tinubu ne. Through Wike. You understand? Damagum yana ƙoƙari ya ga cewa ya hana Atiku ticket saboda ya san Atiku a wannan lokacin, Atiku lokaci ya yi. Atiku bai da wani, Tinubu bai da wani wanda yake shakka ko tsoro ya ga wanda zai kada shi a zaɓe banda Atiku. Ku duba last election mana, mutane huɗu ne suka fito. Despite mutane huɗu suka fito, Atiku ya samu 6.9 million. Tinubu ya samu 8.4. Ƙuri'ar da Tinubu ya samu ma bai da yawa, bai ba su ratta, bai wuce 1.4 ya ba da ba. Imagine a ce yanzu za a yi takara tsakanin Tinubu da Atiku ne kaɗai, ya kake gani? Ya kake gani? Ba zai kai labari ba, ba zai kai labari ba. To yanzu abin da muka fahimta shine Tinubu ya duba ya gani cewa da me ma zai yi campaign. Su waye ma suka yi supporting ɗin shi 2023 election har ya winning zaɓe? Su El Rufai ne. Su El Rufai ne suka zo suka yi amfani da bakinsu suka tallata mana cewa shi ya gina Lagos, zai gina Najeriya. Sai aka samu ashe Lagos ne ta gina shi, ba shi ya gina Lagos ba. Ga shi yanzu El Rufai baya tafiyan shi. Me ma ya yi yanzu wanda zai fito ya buga ƙirji ya ce zai yi campaign da shi? Bai da wani bakin magana wanda zai ce gashi abin da zai yi campaign da shi. Su waye ne ma za su jawo shi arewacin Najeriya a zo a yi campaign da shi? Babu. To kun gani? Ina tabbatar muku yanzu underground move da ake yi yanzu na kada Tinubu. Kun san Tinubu yana amfani da social media, yana amfani da social media, yana amfani da media, television, radio, saboda me? Ya siya mutane. Ko a nan a TikTok da nake gaya muku nan, akwai wanda aikinsu shine idan sun ga cewa kana adawa a TikTok, za su bi ka inbox, za su yi ƙoƙari su ga cewa ka faɗi wani magana an kama ka, sai su je su cire ka, sai su ce su suka cire ka saboda ka daina magana akan maganar da kake ɗin nan, ka dawo kana supporting nasu. Akwai su. To amma da yake mu muna yin adawa ne da gaskiya saboda Allah, ba wai muna adawa saboda a ba mu kuɗi ba ne, ba wai muna adawa saboda Allah muke adawan mu, saboda mu mun san cewa manufan Tinubu ba manufa ba ne mai kyau, manufa ne ma na raba ƙasa, saboda bai ɗauko hanya ne ya kawo na ƙabilanci.
Imagine a ce all the federal government officials a cikin 100%, 95% duk Yarbawa ne. Yankin ka kaɗai ba su wuce state guda shida ba. Muna arewacin Najeriya muna da 19. Haba, fi sabilillah, ai kai ka san akwai kabilanci a nan. Allah dai ya taimake mu, kuma Allah ya kai mu 2027 election.